To, shi da wannan fim ɗin, wato lokacin da aka kawo min script ɗin da na duba, an nuna labari ne akan abin da ya faru a Zaria tsakanin Muslim Brothers da sojoji, inda aka kakkashe, aka harbi Muslim Brothers. So lokacin da aka kawo min, har ga Allah ban taɓa sanin akwai wani document ko littafi da aka taɓa rubutawa mai wannan sunan ba, Fatal Arrogance. So sai daga baya ne nake ji ashe akwai wani littafi da aka taɓa yi, wanda kuma gaskiya har ga Allah, kamar yadda na faɗa, ban san da shi ba. To amma da na karanta script ɗin, a gaskiya ban ga ɓatanci ba, saboda an nuna ne irin yadda dai abubuwan da suka faru. To sai dai ka san script wani lokaci ba lallai ba ne ya baka clear picture na labari, ko kuma wani lokaci za a iya baka, bayan ka karanta kuma idan ka zo kana yi ɗin kuma za ka fahimci akwai kurakurai, ko kuma wani ɓangaren kuma lokacin da kai baka nan kuma yayi wani abu wanda kuma zai ga za a ga saɓanin haka. To lokacin ma da aka bani da labarin, sai na tambaya su waye za su ɗauki nauyin su, sai suka nuna min akwai wani human right group, amma ka san irin wannan in ka fiye tambaya sai aga kaman ko kana ƙoƙarin ka karɓi aikin ne ko wani abu. Sai aka ya ce wani human right ne, kuma a wajen su wannan wakilansu na human right ɗin suna zuwa, don ni kusan ma a motan su ma ake kai ni location. Saboda haka ni dama na fito ne a matsayin Muslim brother wanda ni ma aka harbe ni a hannu haka. A character na mutu, na yi kamar six scenes haka a fim. To, tsakani da Allah, ni actor ne, ba ni da wani hannu a ciki, ba ni aka ba aikin ba, ni kawai an kira ni a matsayin jarumi in yi interpreting role. To amma ko da muka zo muna aikin, tsakani da Allah, kamar yadda na faɗa, akwai inda na ga kurakurai, kuma na yi ƙoƙarin in ja hankalin masu fim ɗin domin su gyara. Hasali ma yadda na tambaye su na ce, to me yasa irin wannan labarin za ku kai shi Enugu, tunda mutanen ba Hausawa ba ne, ba su jin Hausan, kuma yawanci ba wanda za su fito ɗin za ga ba musulmai ba ne, saboda in aka ce duka musulmai ne za ga kowa ya ƙoƙari ya yi ya interpret role ɗin shi daidai ba tare da ya kauce ba. Sai suka ce a'a, ai haka aikin da yake dai, irin dai ka gane a dai ɗauki maganan ka dai kaman ba ɗauki dai maganan ka ba dai, kaman ya kake musu shishigi haka. To akwai kuma wani abu wanda dole ne duk wanda yake misali Muslim brother ne kai, kowa ba ma musulmi, a san matsayinka na musulmi ma an ka gani dole ya ɗaga ma hankali. Akwai hoto da ya dinga yawo na Mr. Pete Edochie wanda ya saka kaya haka, kuma ga kwalbar giya a hannunsa da nan da wata yarinya. To wannan na so in wayar wa jama'a da kai. Wayarwar da zan yi shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan hoton ba a fim ɗin yake ba. Suna shashancin su ne kawai suka ɗauka kafin a ce action.
Shin ko shi jarumi yana da damar ya ce to a'a, baya son inda ya fito a bar shi a cikin fim ɗin, ko ya nemi a cire, ko akwai irin wannan hurumin?
Eh, akwai hurumin. To amma hurumin yawanci za su ce maka to shikenan, za su cire ka amma za ka biya su damage. To a halin yanzu zaɓi biyu na ba wa su masu fim ɗin, cewa idan har ba za su gyara ba, misali let's say a ce ma sun ce a'a ba za su gyara ba, to a shirye nake da in ba su kuɗi su cire ni daga cikin fim ɗin, saboda wai aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Shin daga lokacin da aka fara waɗannan maganganu, ko akwai wata irin ya Allah ko barazana ko wani abu da ka fuskanta?
A babu wata barazana, sai dai kawai zagi da tsinuwa. To kuma wannan dole ne ɗan adam sai kai masa uzuri, saboda duk wanda ya ga wannan misali a irin wannan halin dole kuma ya ga da nasa a ciki sai ya ji ba daɗi.
Shin tun da ka fara wannan fim ɗin ko har zuwa yanzu da cece kucen da ya haifar, ko kana da na sanin shiga fim ɗin?
Eh, gaskiya na yi da na sani, saboda a farko na shiga ne da kyakkyawan niyya, to kuma kaga da abubuwa suka dole za ka ji ba daɗi. Tunda wani zai kira ka ya ce, haba Malam Yakubu, ya kai haka, ya ka fito a karanci? To ai shi a harkar mu na fim kakan iya fitowa a boka, za ka iya fitowa a malami, za ka iya fitowa a ɗan sanda, za ka iya abin. To amma ba laifi ba ne wannan, amma idan shigon fim ɗin ma ya saba, zai saba ma wasu, to bai kamata ka fito ba. Abin da sa ne da na sani shine ni ba na son negative public. Na fi so duk lokacin da za ka ji sunana, insha Allah ka ji wani abu ne na mutunci, na kyautatawa. A tunanina akwai mutanen da ba a yi musu daidai ba misali, wanda kusan kowa ya sani misali lokacin da aka yi ta, saboda shi rai na ɗan adam bai kamata a ɗauke shi ba ko ya yi misali. To sai aka ga fim za a yi wanda za a fayyace gaskiya ga abin da ya faru, to sai na ce to bari in shiga.